نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 13, a 14 ko watan musulunci, 14 ko 14 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa cikin wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam alaihi salatu wassalam, littafin da wato al-Imamu Salafi al-Hafiz al-Athari Abu Muhammad Abdul Gani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya cikansa da rahma. Muna nan a cikin babinmu da yake magana akan wato babul jumu'ati, babun da yake magana akan juma'a, sallata, ladubbanta da duk abin da ke tattare da ita, wanda yau za mu karanta hadisi na biyu a cikin babin, wanda kuma shine hadisi na 136 a cikin wannan littafi. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث الثالث والثلاثون بعد المئة، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جاء منكم الجمعة فليغتسل. أخرج هذا الحديث البخاري في صحيحه في كتاب الجمعة، باب فضل الغسل يوم الجمعة، وهل على الصبي شهود الجمعة أو على النساء، وباب هل على من لم يشهد الجمعة غسل من النساء والصبيان وغيرهم، وباب الخطبة على المنبر. وباب الخطبة على المنبر. إمام مسلم يفتد وانا حديث كتاب الجمعة، باب في مقدمة الباب. To wannan hadisin Ibn al-Mulaqqin a cikin al-I'lam yake cewa huwa hadithun azim, hadisi ne mai girma. A rawahu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ghayru Ibn Umar 24 sahabiyan. Shi wannan hadisin nan an ce ma hadisin Abdullahi dan Umar ne, amma sama da sahabbai 24 ne suka ruwaito shi bayan shi Abdullahi dan Umar. Muna gane ha? Kamar yadda kuma yake yi wannan bayanin a cikin Mustakhraj nashi. To idan mun kalli wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sai ya ce man ja'a minkumul jumu'a, duk wanda zai zo sallar juma'a a cikin ku, falyaktasil, lalle wankan juma'a, lalle yayi wankan juma'a. Abin da za mu koya cikin wannan hadisin shine zahirul hadith alwujubu liman yahduru aljuma'a. Zahirin wannan hadisin shine duk wanda zai zo sallar juma'a sai yayi wanka, shine zahiri. Na biyu, alghuslu lis-salati la lil yawmi. Kuma wannan hadisin yana cewa ana yin wankan ne dan sallah din, amma ba ana yin wankan ne dan me ba, dan ranar. Domin magana ce da ke tsakanin malamai, sun ce rana ake yawa, sun ce sallah ake yi wa. To amma wannan hadisi ce man ja'a minkumul jumu'ata, duk wanda zai zo sallar juma'a a cikin ku falyaktasil, to yayi wanka. Kaga hadisin yana da alaka mai da sallar. Abu na uku, istihbabun nadafati wat tajammul li kulli amalin salih. Anan an so mutum ya ringa tsafta da yin ado akan dukkan wani aiki na gari. Shi yasa ga akan sallah Allah ya ce ya bani adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Muna gane da haka ana son in za ka yi sallah ka ɗan yi ado. Khuzu zinatakum inda kulli masjid. Addinin musulunci bai da kazanta ba.
Addinin Musulunci yana son tsafta. Shi sa hatta a cikin malaman da suka wajabta yin wanka din suke cewa, wasu daga ciki suna cewa idan mutum yana zama wajibi ne akan wanda yake da datti a jikinsa. Muna gane? Yana zama wajibi ne akan mutumin da yake da datti a jikinsa. To malamai sun yi saɓani. Ikhtalafa ulama'u fi ghusl yawm al-juma'a. Malamai sun yi saɓani game da wanka ranar Juma'a. Shin wajibi ne ko mustahabbi ne? In an ce wajibi ne, duk wanda bai yi ba yayi laifi. In an ce mustahabbi ne, wanda yayi yana da lada, wanda bai ba kuma bai da zunubi. To gaskiya rajihin magana a gurin malamai, muna gane, duk da jumhur suna ganin mustahabbi ne, amma dai rajihar magana da take da dalili shine wankan Juma'a wajibi ne. Dalili faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ghuslu yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan Juma'a wajibi ne akan duk mutumin da ya zama baligi. Kaga wannan hadisin ya ce wankan wajibi ne, wancan kuma ya ce inda zaka zo sallah sai kai wanka. Sai ka ce wankan nan wajibi ne, duk da karashin saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, wanda ya ce a ghuslu yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalimin wasiwak wa an yamassa min at-tibi ma yaqdiru alayhi. Hadisin ya ce wanka ranar Juma'a wajibi ne ga duk wanda ya balaga, haka da yin ashwaki da kuma shafa turare gwargwadon wanda ka sami iko. Wannan hadisin suka ce shine tunda hadisin ya nasanta cewa wajibi ne, amma wanda suke ganin mustahabi ne suka ce a to ashwakin ma wajibi ne, sa turaren ma wajibi ne, kaga wannan ba wajibai ba ne. To sai malamai suka ce eh, za a iya yin bayanin wajibi sannan abin da ba wajibi ba ne kuma ya biyo baya. Da haka ba wani hujja a nan na cewa wannan wankan ba, muna gane, wanka ba wajibi ba ne, wanka wajibi ne. Da haka wanka wajibi ne. Mun gane? Ibnu Daqiq al-Eid yake faɗa a cikin Ihkamul Ahkam cewa al-hadithu sarihun fil amr bil ghusl lil juma'a. Wannan hadisin ya fito karara ya yi umarni da ai wankan Juma'a. Muna gane, ai wanka dan sallar Juma'a. Haka Ibnu Daqiq al-Eid ya faɗa. Wannan hadisin ya fito karara ya yi wannan bayani. Wannan hadisi ne shine wannan man ja'a minkumul jumu'ata falyaktasil. Ibn Daqiq al-Eid ya ce hadisin ya fito karara yayi umarni da ai wanka dan Juma'a, dan sallar Juma'a. Shi kuma dama al'amru yaqtadi al-wujub. In an yi umarni to ya zama wajibi. In Allah ya umarni ko manzo Allah ya umarni to wajibi ba ne. Wajibi ne sai dai an samu karina da ta saryar da shi daga wajibin sai ya dawo mustahabbi. Muna gane? Da haka wasu daga cikin malamai faqala ba'd an-nas bil wujubi bina'an ala adh-dhahir. Da haka waɗansu daga cikin malamai suka ce wanka dan sallar Juma'a wajibi ne, sun yi bina'i ne akan zahirin hadisi, amma waɗansu sun ce mustahabbi ne. To babban abin da suka kafa hujja da shi masu cewa mustahabbi ne shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, hadisin da ya ce man tawadda'a yawmal juma'a fa biha wa ni'mat. Duk wanda ya alwala ranar Juma'a, to alwalar ta yi kuma madalla. Amma wa man iktasala, duk wanda ya wanka, to fal ghusl afdal. To da haka wannan wankan shi yafi zama mai falala. Wanda wannan hadisin kaga ya zo cikin Sunan Tirmidhi da Sunanin Nasa'i da Sunan Abu Dawud, duk ya zo cikin waɗannan littafin. Kuma hadisi riwaya ce daga Al-Hasan al-Basri, shi kuma ya jiyo ta daga Samura ibn Jundub. Sai da wasu daga cikin malaman hadisi na cewa shi Al-Hasan al-Basri bai ji hadisi daga wajen Samura ibn Jundub ba sai hadisin aƙiƙa, shi kaɗai ya ji daga gare shi. Muna gane? To kaga wannan shi sa ake lissafa shi a cikin marasil na Al-Hasan al-Basri. Da haka kaga hadisin ta wannan fiskar da'ifi ne, sai dai yana da shawahid. Yana da shawahid. Sannan Tirmidhi ya hassana hadisin, haka Albani ya hassana hadisin, haka wanda suka yi hakikin Musnad na Imam Ahmad su ma sun inganta hadisin. Hadisi ne da dukkan hanyoyinsa ba wacce za ta kuɓuta daga magana, amma sai dai to malamai sun hassana. Mana gane?
Shi sa Sheikh Ata ibn Abdullah ibn Abdul Latif yayi wani juz'i da yake kiransa Tasihu Hadith Man Tawadda'a wa Atal Juma'a fa Biha wa Ni'mat. To hadisi ne zaka iya cewa wasu malamai sun inganta shi, wasu kuma sun da'afa shi. Na haka ba zai iya gwarawa da hadisin da ya fito cikin Bukhari da Muslim ba, ina fatan mun gane. A jumhurin malamai sun tafi akan cewa wankan juma'a mustahabbi ne, kamar yadda Nawawi ma haka ya faɗa a cikin littafin Al-Majmu. Mun gane ko? Amma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa Al-Kubra sai yake cewa wankan juma'a yana wajaba akan wanda ya yi gumi ko yake da wani wari a jikinsa da zai cutar da mutane, to wannan shi wajibi ne a kansa. Amma in ba wannan ba fa, mustahabbi ne. To sai magana ta biyu da malamai ke yi cewa in ya zama da wankan juma'a wajibi ne, wanda ya je sallar juma'a babu wankan juma'a, ya matsayin juma'arsa? Zance mafi inganci shine juma'arsa ta yi. A gurin wanda suke ganin wajibi ne wankan, juma'ar ta yi, amma yana da zunubi na ƙin yin wankan. Muna gane ha? Kuma na wannan magana tana da ƙarfi sosai, Allah ta'ala ya samu dace. Sisa Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa wujubuhu aqwa min wujubil witri, wajabcin yin wanka ranar juma'a ya fi ƙarfi sama da wajabcin yin wato wutri, wa qira'atul basmalati fi sala, da karatun bismillah a cikin sallah, wujubul wudu'i min massin nisa, da kuma wajabcin sake alwala idan mutum ya taba mace ko ya shafi azzakarin sa, massi zakar, wa wujubu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir, wa wujubul qira'ati ala al-ma'mumi. Kai wajabcin sa ya fi wajabcin yin salati a tahiyar ƙarshe da kuma karatun Fatiha ga mamu a lokacin da liman yake a sirri. Daidai wannan Imamu Nawawi yana so ya tabbatar da cewa, Imamu Ibn al-Qayyim yana tabbatar da cewa wato wankan juma'a wajibi ne. Muna gane ha? Kuma wannan shine abin da wasu daga cikin malamai, musamman malamai na ƙarshe, suka fi yadda da shi. Allah ta'ala ya samu dace. الحديث السابع والثلاثون بعد المئة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة، فقال: صليت يا فلان؟ قال: لا. قال: قم فاركع ركعتين. وفي رواية: فصل ركعتين. أخرج هذا الحديث البخاري في صحيحه في كتاب الجمعة وكتاب التهجد، وأخرجه مسلم أيضا في كتاب الجمعة، باب التحية والإمام يخطب. والرواية الأخرى أخرجها البخاري في صحيحه في كتاب الجمعة، وأخرجه مسلم في صحيحه في كتاب الجمعة. Cewa wannan hadisin na Jabir, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi. Haka wa fi riwayatin inda aka ce fasalli rakatain, shi ma duka Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisin. Sai dai ya inganta cikin Muslim cewa wannan mutumin da ya zo gurin manzala sallama shine wa? Sulaikun al-Ghatfani, Sulaik al-Ghatfani sunan shi, Sulaik al-Ghatfani. Daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce ja'a rajulun wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutubu an-nas yawm al-jum'a. Manzala ya shigo masallaci a lokacin da manzala, a wani bawan Allah ya shigo masallaci lokacin da manzala yana kan munbari yana huduba. Manzala yana huduba, yana mutane wa'azi, sai ga wani mutum ya shigo masallaci. Yana shigowa masallaci, fa qala, sai Annabi sallama ya ce: "Sallaita ya fulan? Wani kayi sallah kuwa da ka shigo?" Fa qala la, sai ce ban yi ba. Kawai yana shigowa zama yi. Muna gane? Ana huɗu ba, yana shigowa sai zauna. Da manzala ya tambaye shi ce: "Wani kayi sallah kuwa?" Sai ya ce: "A, ban yi ba." Manzala sai salama sai ce mai: "Kun miƙe, farka rakatain, yi sallah raka'a biyu." A wata riwaya sai ce: "Fasalli rakatain, kai sallah raka'a biyu." To wannan ita ce abin da ake kira tahiyatul masjid. In dai ka shiga masallaci za ka yi ta. Malikiya suna cewa a'a, da haka za ga mutane suna shigowa masallaci, liman yana kutuba sai su zauna. Amma hadisin Annabi sallama ana yin raka'a biyu, domin ga wani ya shigo masallaci, Sulaikun al-Gatfani ya shigo ya zauna, manzon Allah sallallahu ya ce mai: Kum farka rakatain ko kum fasalli rakatain. To wannan hadisin abin da ya koyar da mu shine mashru'iyyatul khutbati yawm al-jum'a wa annaha min sha'airi din al-islam. Shari'a ta nuna lalle ai khutba a ranar juma'a, kuma tana daga cikin alamu na musulunci. Abu na biyu, jawazu ta'khiri an al-khutbati li'udhrin shar'i. Ya halatta mamu ya jinkirta zuwa masallaci, ya zama bai saurari huɗu ba ko duka ko kaɗan daga ciki ba, amma da wani uzuri na shari'a. Ba kawai ka zauna a majalisa ana hira baka ce ai sai ya rage minti 5 zan ji. Muna gane ha? Abu na uku, tahiyatul masjidi wajiba li zahiri hadha alhadith. Yin tahiyatul masjid wajibi ne saboda zahirin wannan hadisi. Inda zaka shigo masallaci zaka yi sallah raka'a biyu. Abu na huɗu, tahiyatul masjidi la tasqutu bi julusi dakhili bal ya'ti biha walau nasiya aw jahila fadhukkir. Kasancewar ka shigo masallaci ka zauna, to tahiyatul masjid ba ta sauka akan ka ba. Muna gane ha? Ko da ka zauna, a zaka tashi ka kawo ta, mantawa kai ko baka san ana yi ba sai da aka tunatar da kai, to lalle zaka yi tahiyatul masjid. Abu na biyar, jawazu mukalamatil khatib lil musallina aw ahadihim li amrin shar'i. Ya halatta mutum yana huɗuba, liman yana kai yana huɗuba, yayi magana da mutanen mamunsa in dai akwai wani dalili na shari'a. Misali, wani yana surutu ka ce ya shiru, wani ya shigo bai yi tahiyatul masjid ba ka ce ya tashi yi. Muna gane ha? Yawwa. Abu na shida, lil khatib an ya'mura wa yanha wa huwa qa'imun 'ala al minbar. Wato liman yana da damar yayi umarni da wani aiki ko ya hana, ko da baya cikin hudubarsa, yana kan mumbarinsa, matuƙar abun ana da buƙatar sa yanzu to zai iya yi. Abu na bakwai, jawazu kalamil mustami'i lil khutbati idza talabahu al Imamu aw al khatibu bi ijabatihi amma sa'alahu an. Halaccin wanda liman yawa magana shi ma yayi magana in har liman ya nemi ya bashi ansa akan abin da ya tambaye shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa, ya ce da shi, sallaita ya fulan, shin wani kayi sallah? Sai ya ce la. Kaga yayi magana, to nan ya halatta. Abu na takwas, anna dakhila halal khutbati la yazidu ala rakatayn wa yuqassiruhuma. Mutumin da ya shiga masallaci, muna gane, ana huɗuba, to zai raka'a biyu ne amma yayi su gajeru, kai ya tsawaita. Ila ya karanta inna tsaina da wal asr ya isa, yayi su gajeru ya gama dan ya saurari huɗuba. Abu na tara, mashru'iyatul istifsali anil amri qabla inkari. Shari'a ta nuna ka nemi ƙarin bayani akan abu kafin kai inkarinsa, in dai ba haramcinsa ya fito ƙarara ba, sai ka nemi ƙarin bayani. Abu na 10, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Wannan ƙa'ida ce ta malamai. Baya halatta ka ƙi yin bayani a lokacin da ake buƙatar bayani. In dai wannan abin yana buƙatar addressing sa yanzu, to wajibi ne kai magana kai addressing sa don mutane su fahimta. Abu na 11, annabi sallallahu alaihi wasallama la yasqutu an khat'in yarahu fi ayyi halin. Manzala baya yin shiru akai kuskure, in dai ya gani bai shiru sai yayi bayani, sai dai ba saba ma Allah ba. To wannan ma malamai sun yi saɓani cewa idan mutum ya shiga masallaci limami yana sallah yana huɗuba, shin mutum zai yi sallah ne ko kuma zai zauna ya yi shiru? Ga hadisi da ya ce zai sallah ko? To amma akwai wanda suka yi fatawar cewa kuma za a yi shiru. Malam ya ce wato wal mukhtar, mazhabar da tafi kowace shine ma dhahaba ilaihi al jumhur min ahli al hadith wal fiqh ila mashru'iyyati dhalika. Shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai na daga cikin malaman hadisi da malaman fiqh cewa shari'a ta nuna ai wannan, in ka shiga masallaci zaka yi nafila. Mustadillina bi hadha al hadisi wa bi akhar, sun kafa hujja da wannan hadisin na sallaita ya fulan da kuma wani hadisin. Gashi shi wannan hadisin Jabir ne daga wanda Muslim, a hadisin Jabir ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza jaa ahadukum yawmal juma'ati wal Imamu yakhutub, idan ɗayan ku ya zo masallaci ranar juma'a alhali liman yana huɗuba, falyarka rak'atayn, sai yayi raka'a biyu, wal yatajawwaz fihima, sai dan sassauta a cikin su, yayi su ɗan kaɗan gajeru. Kaga wannan hadisi ma mai nuna, kaga yana cewa lallai za a yi wannan raka'atul fajr.
Mun gane? Allah ta'ala ya samu dace. Shi sa Imamu Nawawi ya ce hada nassun la yatatarraqu ilayhi at-ta'wil wala adunnu 'aliman yablughu hadha al-lafz wa yataqiduhu sahihan fayukhalifa. Imamu Nawawi ya ce wannan hadisi ne da ba zai ɗauki tawili ba, ba za ka zo ka mai wani tawili na daban bayan abin da yake nufi ba. Yace kuma ba na tsammanin wani malami da wannan lafazin hadisin ya riske shi, ya san shi, kuma ya yadda cewa wannan lafzin ingantacce ne, amma ya saba masa, ba malamin da zai wannan. Kaga uzurin da Imamu Nawawi ya bayar, ko dai baka san hadisin ba, ko kuma hanyar da ya zo ma bai inganta ba, wannan ne kadai zai sa ba za ka yi fatawa da wannan ba. Amma kai da yanzu ka san hadisin kuma ya zo ta hanya ingantacciya, to wajibi ne kai aiki da shi kuma ka ringa yin fatawa da shi. Na haka duk wanda ya shigo masallaci ana khutba zai raka'a na raka'a biyu a matsayin tahiyatul masjid. Mun gano na fikin ko? Allah ya sa mu dace. الحديث 38 بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين وهو قائم يفصل بينهما بجلوس. أخرجه البخاري في كتاب الجمعة ومسلم في كتاب الجمعة. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi a cikin Kitabul Juma'a, amma ba da wannan lafazin ba, saboda Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya nuna wannan lafazin yana cikin Sunanun Nasa'i da kuma yana cikin Sunanun Nasa'i da kuma na littafin Daraqutni. Muna gane ha? Shine kana yakhtubu khutbatayn qa'iman yafsilu bainahuma bi julusin. Amma shi mai Umdatul Ahkam sai ya ɗauko lafazin da ke cikin Sunanin Nasa'i da kuma Daraqutni, sai ya sa shi, saboda ya ɗaukan ma'ana ɗaya da lafazin da ke cikin Bukhari da Muslim, sai ya kawo shi a cikin littafinsa. Amma ka san magabata da yawa, duk wani littafin da zaka suna rubuta da ka suke rubuta. Wani ma yana kurkuku zai je ya rubuta littafi, wani yana hanyar tafiya Maka, kamar Ibn al-Qayyim, in ban manta ba, an ce littafin Zadul Ma'ad ya tafi aikin hajji ya rubuta shi. Ibn Taymiyyah ya rubuta littafai da yawa yana cikin kurkuku. Da haka suna rubutu ba zuwa suke su ɗauka su kwafa ba, a da ka ne ake rubuta shi. Da haka wannan lafazin zai iya shigan ma da wannan lafazin, tunda duk ma'anarsu guda ɗaya. To wannan lafazin yana cikin Sunanin Nasa'i da Daraqutni, amma na Bukhari da Muslim din ba haka yake ba. Shi sa Ibn Daqiq al-Eid shi ma ya tabbatar da wannan. Muna gane a cikin Sharhul Umda. Haka Az-Zarkashi a cikin Annukat ala al-Umda shi ma ya tabbatar da wannan magana. Yana ta'aliki akan maganar Ibn Daqiq al-Eid, sai ce wannan, wato ya ce lafzin sahihaini daga Abdullahi dan Umar yake. Muna gane shi lafazinsa shine kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu yawmal juma'ati qa'iman fajalas, sai ya zauna, thumma yaqumu kama yaf'aluna al-yawma. Shine lafazinsa. Kaga ba daidai yake da wancan ba ko? Yawwa. Haka Ahmad Shakir ya ce Imamul Bukhari da Muslim ba su fitar da wannan hadisin da wannan lafazin ba, amma ya zo cikin Muslim daga Jabir cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaktubu thumma yajlisu thumma yaqumu fa yaktubu qa'iman, faman nabba'aka annahu kana yaktubu jalisan faqad kadhab. Muna gane ha? To da haka dai abin da ke so in ce mu fahimta, wannan lafazin ba shine a cikin Bukhari da Muslim ba, wancan da muka karanta shine lafazin da ke cikin Bukhari da Muslim. Ina fatan mun gane. To abin da hadisin yake cewa, manzala sallallahu ya kasance yakhutubu khutbatayn yawm al-jum'a wa huwa qa'imun. Manzala yana yin khutba guda biyu alhali yana tsaye. Ma'ana zai huɗuba ta farko, zai zauna, kuma zai miƙe zai ta biyu. Kaga duka yayi su a ina? A tsaye. Yafsilu bainahuma bi julusin, amma yana raba tsakanin wannan khutba guda biyun da wani zama dan kaɗan, da wani zama. Da Allah mun gane? Kamar dai yadda ake yanzu. Abinda wannan hadisin ya koyar, mudawamatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala khutbatayn yawm al-jum'a dunan qita'. Manzala yana yin huɗuba guda biyu ba tare da yankewa ba a ranar Juma'a. Sannan abu na biyu, wujubu khutbatayil juma'a, wannan khutbobin guda biyu wajibi ne, li'anna fi'lahu sallallahu alaihi wasallam bayanun lima Ujmila min alqur'ani, domin aikin manzala yana bayanin abin da aka kawo shi a dunkule ne a cikin alqur'ani. Da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, sai ce mai fas'au ila dhikrillah. Suka ce dhikrillah shine khutba wa darul bay. Lala mun gano nan. Abu na uku, alal khatib an yafsila bayna al-khutbatayn bi julusin khafifin wa huwa sunnah. Wato wajibi ne akan liman ya rabe tsakanin huduban nan guda biyu da wani zama ɗan kaɗan, shine sunna. Abu na huɗu, malam ya ce alqiyamu shartun lil khutba. Khutba ba a yin ta a zaune, sharadi ne sai an yi ta a tsaye. In aka yi ta ba a tsaye ba, ba te ba. Illa min uzrin, sai dai in akwai wani dalili, uzuri. Inda akwai uzuri na shari'a ba komai, amma kawai lafiya ka kalau ba wani uzuri kai huɗu ba a zaune, to ba te ba. Muna gane ha? الحديث التاسع والثلاثون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنست يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Juma'a, haka Muslim ya fitar da shi a Kitabul Juma'a. Abinda hadisin yake cewa, idan ka ce da dan uwanka yi shiru a ranar Juma'a, kaga dan uwanka yana surutu ko kai yake magana, ba za ka kula shi ba. Kana ce mai wani yi shiru mana, to kai din da kai faɗo wannan kayi lagau. Malamai suka ce me ma'anar lagau? Shine falala da ladan Juma'a baka da shi, amma ka sauke wajibi. Amma da ladan da ake samu da falala to babu kai a ciki. Wannan da kace mai yi shiru din. Da haka in ana huɗu ba, ba za ka yi magana ba, ba za a ma ba, in an ma kuma ba za ka ansa ba, sai kamar baka ji ba. Sai dai in liman ne ma saboda wata maslaha, to nan ka bashi ansa babu laifi. Amma kawai kuna gefe da gefe ku ringa hira, an gargauto kunnen ka ce jefa na je neman ka ban same ka ba, to sai kai banza da shi kamar baka ji ba. Muna gane ha? Dama wasu kuɗi ne aka ce in kawo ma, shi ma sai kai banza kamar baka ji. Sai kai banza da ai koya kamo ba ai komai, sai dai kai shiru kamar baka ji ba. Shi kuma kaga ana sallama in ya ware sai ya ce ai amma magana kai. Allah shi da mu. Wato ladan da kuɗi, ladan da kuɗi akwai matsala. Wani yake cewa a wannan zamanin da a jarrabi mutum da kuɗi da a jarrabe shi da mace, ya ce har gwanda a jarrabe shi da mace akan a jarrabe shi da kuɗi. Ya ce saboda ai mazan yanzu duk ba lafiya gare su ba, ba su da lafiya, shi sa ga ba abin da ake sayarwa a gari sai maganin maza. Kai ka ɗauka Allah cewa yi kawai bai halicci mutum da aljanna ba sai dan mu'amala da mace. Duk kwanan da ka je kawai magani ake sayarwa. Da wani Islamic chemist sai ka ce akwai wani Islamic chemist ne a musulunci? Ko ina ka je maganin maza ne, ko ina ka je. Saboda ka san shi Bahaushe, ka Allah shirya da mu, shi ba kawai ya zo majalisa ya ringa bayanin wasu abubuwa, shi yana ganin shi ne cinyewa a gare shi. Duk mutumin da kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa, an kafe yin abu uku don kai wasa ba ka tsufa da lafiya ba. Yawan cin abinci, kai duk lokacin da za ka kawai abinci, yawanci. A'a, mutum ba zai ɗan ringa ragewa ba, ya ringa azumin Litinin da Alamis, ya ringa baya, ya ringa in za ka ci abinci ka bari sai kana da buƙata. Amma idkhalu ta'ami ala ta'ami akwai matsala. Amma da ina gan shi ci ne, wani babu da flax yake yawo a mota, ko ya dan jika kawai sai ɗebo. To abu na biyu, yawan bacci. Yawan bacci, yawan bacci ma matsala ne, saboda tsayuwar dare da azumi suna ƙara ɗan adam lafiya. Da haka yawan bacci matsala ne. Shi sa Allah ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun. Dan kaɗan ne a cikin dare fa suke kwanciya. Muna gane ha? Shi sa aka ce qumil layla illa qalila, kai tsayuwar dare gaba ɗaya sai ɗan kaɗan a cikin daren. Amma mun sai a zo a razana ka cewa ai in baka bacci ba za ka yi lafiya ba, kaza kaza kaza. Duk wayo ne na ana ka yin ibada. Kuma ya ce dole sai da dare za ka yi bacci?
Tashi ƙarfe 2, ƙarfe 3, kai ta sallah kana karatun Qur'ani. In kai sallah asuba ka kwanta. Shi sa ake so ka zama kana da neman kuɗi. In ka samu ka ajiye su, kana bautar Allah kana ci. Eh mana. To kaga yawan cin abinci, yawan bacci, to da yawan jima'i. In dai zaka ringa yin wannan, to shi Bahaushe duk inda wata ƙwaya take sai ya je ya nemo ta. Duk inda yake haka yake. Kuma duk mutumin da yake da hawan jini ya kiyaye shan ƙwayoyi na maganin maza, ba naka ba ne. Zai fasa ma ƙwaƙwalwa, ya tara ma jini a ƙwaƙwalwa, ya fasa ma zuciya. Ba haka wani bawan Allah ya a nan a Abuja ba, ya gayyaci yarinya daga Jigawa, ya je kawai ya kwankwaɗi maganin maza, yana cikin mu'amala da ita ya mutu. Wannan irin mummunan ƙarshe ne. Wani irin mummunan ƙarshe ne wannan. Tunda dai musulmi ne da ai zaka dan samu rai da rahama in Allah ya so. Allah ya tsare mu da mummunan kaddara. Fikin wannan hadisi, annahyu an jami'i anwa'il kalami halal khutba walau amran bil ma'ruf wa nahyan anil munkar. In liman yana huɗuba, duk wata magana an haramta ta, ko da umarni ne da kyakkyawa da hani ga mummuna an hana ka, kawai shiru za ka yi, kai shiru ka saurari huɗuba. Abu na biyu, yustasna min zalika man talaba minhu al-khatib an yatakallam. An cire mutum guda ɗaya, shine wanda in liman ne yana huɗubar ya nemi kai magana, in kai magana to kai baka cikin wannan hadisi. Dala mun gane? Kamar wancan nasu laikuni al-Ghatafani ko ya ce mai sallaita ya fulan, ya ce la, kaga ai magana. Abu na huɗu, bayanu uqubatil mutakallimi wa annaha hirmanuhu min fadilatil juma'a. Bayanin uqubar wanda yayi magana ana huɗu ba, menene matsalar sa? An haramta masa falala ta ranar juma'a da ladanta babu shi. Kawai dan ka ce an sit maka, shari'a ta ce dole ka yadda. Abu na biyar, jawazul kalam bainal khutbatayn, halaccin yin huɗuba, magana a tsakanin huɗuba guda biyu. Awwal Imamu jalis alal minbar qabla bada'i khutba, haka in liman ma yana kan minbari kafin ya fara huɗuban nan, to nan ma za ka iya magana. In ya zauna zama tsakanin biyun nan ma za ka dan iya magana. Kaga ana fara huɗuba ma magana, ya ce da kan mai ma magana ka ki kula shi, ya ce ai kuɗi na kama. Ana gama huɗubar farko ka fita bai ce bankana. Ka sallama ya ware ko ba gama. Allah na san yanzu kuɗin fi jin daɗi yanzu. Nan wani har ya ayyana kuɗin sa ne an kama sa kuɗi, to wai ya zai yi? Ana da akwai son kuɗi. Zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth. Na da yana da son kuɗi. Shi yasa don da ya ce ba kafi son kuɗi rena ma wayo. Kowa yana so, ba wanda baya son kuɗi. Yanzu a ce ga karatun umda, amma za ka je wani guri ka samu 150. Yala za ka zo? To ana jin ko mai karatun ne ba zai zo ba. Sai a ce to yau, sai a ce yau ba majalisi, sai sati mai zuwa Allah ga Allah shirya da mu. الحديث الأربعون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب بيضة، فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Juma'a, haka Muslim ya fitar da shi a Kitabul Juma'a. Kasan malamai na hadisi komai sai sun gyara. A riwayar Bukhari da Muslim babu maganar fi sa'atil ula. Wannan yana cikin Muwatta ta Imam Malik. Da mun gane nan? Wannan yana cikin har malam ya ce wa in kana al hadithu inda shaykhaini min tariqi Malikin biduniha. Hadisin ya zo ta hanyar Malik ma a cikin Bukhari da Muslim, amma babu fi sa'atil ula. Muna gane ha? To abin da hadisin ya ce, man iktasala yawmal juma'a, duk wanda ya wanka ranar juma'a, thumma raha fi sa'atil ula, a awa ta farko sai ya tafi. Me za ka yi? Ka ƙirga awowi guda huɗu.
Awa ɗaya, biyu, uku, huɗu, awoyi guda huɗu. In masallacin ƙarfe 1 suke yi ake fara huɗu ba 12:30, to ga raka sa'a ta farko za ta fara kamar 8:30. To duk wanda ya wanka ranar Juma'a a sa'a ta farko ya tafi masallaci, fa ka annama qarraba badana, wannan daidai yake da ya bayar da taguwa ladan shi. Lokacin muna koyon tajwidi 8 ma mun je masallacin Juma'a 8:30, mun yi latti shine 9. Lokacin muna sallah a masallacin Tudun Murtala, kuma a kafa muke zuwa. Za ka je kafin liman ya zo ka yi tilawa izu 15, izu 20, sai liman ya zo. Amma yanzu matasan yanzu duk malalata ne. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya je a awa ta biyu kuma fa ka annama qarraba bana, kamar ya bayar da sadaka ne na mai na saniya. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya kuma ya je a wannan awa ta uku, fa ka annama qarraba kafshan akran, kamar ya bayar da sadakar rago ne cikakke. An siffanta shi da akran saboda sai rago ya cika sannan ake samun sa da ƙaho zara-zara. Amma wanda ya je a sa'a ta huɗu kuma fa ka annama qarraba bayda, wannan shi kuma kamar sadakar wannan ya bayar wannan kwai. Fa idza kharaja al-imamu, in liman ya fito ya zo masallaci ya shiga masallaci, hadaratil mala'ikatu yastami'una adh-dhikr, sai mala'iku zo suna sauraron huduba. Da hakan ana sauraron adh-dhikr a nan shine mai huduba, fas'au ila dhikrillah, an kira ta da adh-dhikr, sai mala'iku zo suna saurara. Wani hadisin an da za a zo a dinga ɗaukan suna, wane ya zo, wane ya zo, liman yana shigowa shi gina sai nan da ɗaya takarda, wanda ya zo daga bayan nan shi jiyo ba shi a ciki, ba mai rijista ba, ba mai rijista ba. Shi yasa mu ringa sparing lokacin mu wajen bautar Allah. Wannan lokacin me za ka yi da shi? Baka da abin da za ka yi da shi, ko baka bautar Allah da shi. Lokutan mu ringa amfani da su wajen bautar Allah shine kamuri duniya. Hadisi cikin Tirmidhi, wani bawan Allah ya zo ga Annabi sallama wani mafarki da ya yi mafarki da waɗansu mutane guda biyu wanda duka sahabbai ne. Ɗaya ya yi shahada a yaƙi, ɗayan kuma sai da daɗewa sannan sai ya mutu. To sai mafarki sai ga wannan wanda ba shahada ya yi tun da ya daɗe a duniya sai ya zama ya fi wannan samun ta goma shi. Sai ya tambayi Annabi sallama ya ce ya haka? Tunda sahabbai kuma sai sun tambaya. Ya ce wannan da ya yi tsayin rayuwa ba ya yi sallah ba, ba ya yi azumi ba, ba ya yi zakka ba, ba ya yi kan alkhairi ba, to a nan ya tara ladan da ya fi wancan shahidin. Da haka tsayin lokaci amfaninsa shine ka bautata wa Allah da shi. Kullum lokacin ka ringa aunawa me kai a cikinsa. Ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi sallolin nafila, ka yi a cikin dare, ka yi azumi, ka yi biyayyar iyaye, ka kyautata wa makota, ka kyautata wa mutane. Menene ayyukanka da su ake so ka cika lokacinka? Saboda wannan lokacin shine farkon abin da zaka nema. Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla. Ta ka Allah baka lokaci. Shi sa in kaga mutum ya kware wai shi dole sai ya nemi duniya, ya ki halal ya ki haram, to ka tausaya masa. In ya tara me zai da ita? Kaddara yanzu ka tara duniya, to sai ka me da ita? Wa ya gama za ka daɗe? Shi sa za ga mutanenmu sun zama busy, suna ta satar dukiyar al'umma da sunan shugabanci. Kowa abin da yake so ya samu yadda dama ko ya cike sai ya tsaya sace-sace. Abin da yake so shine ya tara kuɗi, yaransa su je su jami'a a waje, su karanta law, su medicine, su engineering, su computer science, su mass com, shikenan. To don ka karanta wannan ladan ka nawa? In ka samu lada da wannan, to Allah ka bi da su. In ka bi Allah da su sai suka yi ka aljanna. Amma in suka zama sanadiyya ka ta fanɗare wa Allah, to sai ka je wuta. Sannan kuɗin nan wai in ka same su, yanzu talakan da bai da 100,000 da Allah baya jin daɗin rayuwarsa. Wani ma bai damu ba. Lokacin na Rijiyar Zaki gida na abu ɗaya ke kwana, ban da wata damuwa, ba abin da ya dame ni, zan ci, zan sha, kuma zan yi sutura. Amma kowa su ya ci haram, kuma in ka je lahira sai an ma hisabi da ita.
Kuma Allah ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda ya aiki dan lahira shi Allah zai godewa. Amma za ga shugabanninmu ba abin da suka sa a gaba sai sace dukiyar. Wallahi Najeriya da ba a sata, wallahi da ba ma cikin wannan wahalar. Wani sai zo ya ce wai yawan 'ya'ya, mun kai India ne? Mun kai China ne? To yanzu 'ya'ya nawa ake da shi? Iyayenmu na da sai ga mutum mai 'ya'ya 10 bai da 'ya'ya da yawa. Za ga mutum da 'ya'ya 20 da wani abu ba a lissafa shi a mai 'ya'ya, sai mai 30, 40, 50, kuma a ci a ƙoshi a duk abin da ya kamata. Amma yanzu kowa ya tsaya ya zama ɗan boko, 'ya'ya uku zan haifa. Mai ƙoƙari ne sai a harbi biyar. To da haka mu yi wa kanmu faɗa, mu ringa amfani da lokacin wajen yin abin da ya kamata. Shi lokaci kamar zinare yake, ba a wasa da shi. Ka ringa gani me kake da lokacinka. Ko bacci da kake gani mutum ya ce wai shi sai ya baccin awa kaza, wallahi ba gaskiya ya faɗa ba, ba gaskiya ba ne. Ne baccin awa 4, to na yi cikakken bacci kuma ya yi mun. Baccin awa 4 ya yi mun, ba zan taɓa wuce baccin awa 4 ba, sai dai in bayan na tashi ko da safin ko da yaushe ne in ƙara a gaba. Amma dai in a kwanci kawai in kwanta kawai in ta bacci awa 8, awa 9, awa 10, sai ka ce mushe. Allah shirya da mu. Wannan hadisin ya koyar da abubuwa dama. Na farko dai wannan hadisin ya kwadaitar akan wanka ranar Juma'a da yin sammako wajen zuwa masallaci. Sannan ya koyar da cewa ana yin wanka ne don ita sallah din. Kuma ya koyar da cewa mu ringa gaggawa, mu ringa sammako wajen zuwa masallaci da kuma falalar sammako din, da kuma bayanin falalar wanda ya zo da wuri din. Abu na shida, a nan ne ake son mu ringa gasa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, limithli hadha falyamal al'amilun, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin, sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-sama'i wal ard. Da yi makamancin wannan duk sun nuna mu ringa gaggawa wajen aikin alkhairi. Halaccin wato kusantar Allah da yin sadaka da irin wannan dabbobin, taguwa, raƙuma ko saniya, rago da kuma kwai, duk in ka ba da sadakar su, masha Allah. Malamin yawa sai ba amarya ko. Abu na gaba, bayanu annal ibla afdalu min baqar. Wannan hadisin ya nuna cewa raƙumi ya fi saniya, saniya kuma ta fi rago. Sannan abu na tara, wannan hadisin ya nuna da waɗannan abubuwan ake yin layya. Sannan abu na goma, hadisin ya nuna anna sadaqata tuqbalu min qalilin wa kathirin tayyib. Da abin da yake na halal ne, tsarkakakke, kaɗan ne ko mai yawa, duk Allah yana karɓa. Abu na 11, a falalan nan tana karewa ne liman yana hawa mumbari, to kuma ba ka yi a cikin kazo daga baya. Abu na 12 ne ya nuna cewa mala'iku suna da ayyuka da yawa da Allah ke sa su, tun daga shi daga ciki rubutun sunayen mutane da kuma nan da littafi. Abu na 14, cewa ana yin hadiya ne da bahimatul an'am, su ne wannan wanda muka lissafa. Abu na 15, wannan hukuncin ya shafi duk wanda ya zo masallaci da wuri, mace ne ko namiji. Abu na 16, cewa kaɗan ɗin sadaka ma Allah yana karɓa, sai Allah maɗaukin sarki ya girmama wannan abu. Abu na 17, fadilatu khutbatil juma'ati haythu tahduru al mala'ikatu listima'iha, falalar yin hudubar juma'a tunda mala'iku suna zuwa saurara. Wannan ya nuna falalar sallar juma'a ta yadda Allah ya wakilta mala'iku su zo su ringa ɗaukan sunan mutane. Abu na 19, fadlun nasi murattabun ala a'malihim, darajar mutane tana da alaka da ayyukansu, iya ayyukan da ka iya darajar ka a gurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, fala nasaba wala hasaba wala nashab, ba wani nasaba ko wani matsayi ko kuma ya kake, duk wannan babu shi. Abu na ƙarshe na 20, annan hadiyar ladhi la yuradu bihi an-nusb la yuqbalu illa min bahimatil anam, ma'ana ba a karɓar hadiya sai daga bahimatul an'am. Hadisi na al-hadith al-hadi wal arba'una ba'da al-mi'a, an Salama ibn al-Akwa wa kana min ashabi ash-shajarati radiyallahu anhu qala kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-jum'ata thumma nansarifu wa laysa lil hitani dhillun tastadillu bi, وليس للحيطان ظل نستظل به. وفي لفظ Kunna nujmi'u ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza zalati shamsu thumma narji'u fanatataba'u al-fai'a. Bukhari ya fitar da wannan hadisin a Kitabul Magazi, Muslim ya fitar da shi a Kitabul Khutba. Amma a riwayar Muslim babu wa kana min ashabi shajara. A riwayar Bukhari ce ake samun wa kana min ashabi shajara. To wannan hadisin na 144 daga Salamata ibn al-Akwa. Wane ne Salama ibn al-Akwa? Ana mai alkunya da Abu Iyaz. Salama ibn Amru ibn Sinan ibn Abdullahi ibn Bashir al-Akwa. Lakabin kakansa ne al-Akwa din, muna ganewa? Ya halarci Bai'atul Ridwan. Bai'atul Ridwan, me Bai'atul Ridwan? Tabbata ina. Menene Bai'atul Ridwan? Baka da confidence, amma haka ne. Inda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara. Manzo Allah ya ce la yadkhulun nara man baya'a tahta shajara. Duk wanda ya mu baya a ƙarƙashin bishiyar nan ba zai shiga wuta ba. To kaga shi Salamata ibn al-Akwa kaga ba zai shiga ba. Kuma yayi manzon Allah mubaya'a har sau uku, kuma ya mai mubaya'a kan yaƙi akan addini har ya mutu. Kana shujja'an ramiyan, sannan ya kasance wato jarumi ne, kuma ya iya harbi, sannan kuma ya iya gudu, ya bi abokin gaba akan gudu akan doki ya risko shi kamo shi. Muna gane ha? Salama ibn al-Akwa sahabbai sun yi riwaya da yawa a gurinsa. Ya yi riwaya daga annabi, ya yi riwaya daga sahabbai, kuma tabi'ai su ma sun yi riwaya daga gare shi. Ya mutu a garin Madina a shekara ta 74 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi, a lokacin yana da shekara 80. Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah da An-Nasa'i duk sun riwaya a gurinsa. Allah ya kare yadda da shi. To wannan hadisin yake cewa kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-juma'a, mun kasance muna sallar juma'a tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, summa nansarifu, sannan mu gama wannan sallar, wa laysa lil hitani dhillun nastadhillu bi, a jikin katangu babu wata iska da ta sauko wacce muke iya ɓuya a wajenta, ma'ana kafin rana ta zawali kamar irin 11, to a lokacin suke sallar juma'a tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya sallar juma'a lokaci biyu gare ta, za a yi ta a lokacin sallar duha, za kuma a yi ta a lokacin sallar azhar. Shi yasa zaka ji waɗansu sun yi sallar juma'a da daɗewa a Zariya ƙarfe 9. Ka san wani duk abin da ya gani sai ya ɗabbaka. Ko ma mujarraba ne. Wata ran mai sallar juma'a ƙarfe 9. Ai ina jin da sai an yi kira a ofis ɗin DSS da police a ce ga wani ya zo da sabon addini. A wannan bazin ya ce mun kasance muna sallar juma'a tare da manzal sallama idza zalati shams, idan rana ta karkata daga tsakiya. Summa narji'u fanatatabba'ul fai'a, sai mu zo muna ta bin inuwa, saboda in mun bi rana kaga a waccan sallah babu rana ma bata zo ba, inuwan ma bata zo ba. To amma nan ga rana ga inuwa, sai su ringa bin inuwa dan saboda in sun shiga rana akwai zafi. Dala mun gane? Shi yasa shi wannan hadisin abu uku za mu koya a cikinsa. Na farko, jawazu salatul juma'ati qabla zawali, ya halatta kafin rana ta yi zawali, kafin ta je tsakiya ya halatta a yi sallar juma'a a lokacin. Taqdiru awqati salati bi alamatin tu'raf, shi ba lokacin sallah da alamomi ake gane shi. Shi yasa ga dila tafiqu da alama suke magana. Abu na uku, intisharul fai'i dalilun ala dukhuli waqti az-zuhri wa jawazil juma'a. Kasancewar an sami inuwa, wannan yana ashe lokacin azhar ne, kuma ya halatta a sallar juma'a a lokacin. To malamai suka yi saɓani, to yaushe ne lokacin sallar juma'a? Malai ya ce wal muhtar, zababbiyar magana, annal jumu'ata laha waqtani, juma'a lokaci biyu gare ta. Qabla zawali, kamar irin 11, 11 da rabi, 10, shi ma wannan lokacin ta ne, shine maganar farko, an gane? Sannan na biyu kuma waqtu salati zuhri, shine lokacin sallar azhar, shine wanda muka saba muke gani yanzu. Muna gane ha? To don haka za a yi sallar juma'a kowanne daga cikin wannan lokaci. Dala mun gane? Ina jin hadisin mu na ƙarshe a yau. الحديث الثاني والأربعون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة.
Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara, shine suratul sajada ko? To manzala yana karanta suratul sajada. Ina jin suratul sajada akalla za ta shafi kamar guda huɗu, guda uku, zai wahala guda uku ne. Muna gane ha? Har ma duba Qur'ani. Muna gane ha? Sannan da hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura a raka'a ta biyu. Wannan sunna ne, lokaci bayan lokaci a ringa yi. Shi sa ba a sa limami sai a ran mai, sai wanda ya zama aran ma shi ake sa limami. In kuka sa wanda ba limami ba, akwai wuraren da ake so a ringa karanta waɗansu surori. In ba aran ba ba ne, ta zai iya? Ai wata ya kamata ku yi sunnan nan ta a sallan magariba a karanta suratul Araf, inda manzo Allah ya taɓa yi ko so ɗaya ne ba sai ai ba suratul Araf. Ai ba yawa, izu 2.5 ne. Kaga izun alif lam mim sad ko kuma fa makana da awe, ko akwai fa makana da awe. Muna gane ha? Daga nan sai qalal mala'u, kana zuwa wa idna taqnal jabala, to garin ka fara izu na uku. To kuma shi kuma daga wa izna taqnal jabala rubu'i ne guda biyu. Daga nan sai yas'alunaka anil anfali. An gane? Sannan wani sa'in zaga an ce annabi ya karanta Qaf ko Watur. Ya kamata mutane su ringa karantawa, ko suratul Juma'a, ko hal ataka hadithul gashiya, ko sabbih isma rabbikal a'la. Wata ran yayi Baqara, yayi Nisa'i, yayi Ali Imran, sai ya samu wani limami shi ma ya jarraba. Ba zai yi ba? To abin da wannan hadisin ya koyar abu ne guda ɗaya, shine istihbabu qira'ati suratay sajada wal insan fi salati fajr yawmil juma'a. Wannan hadisin ya koyar da karanta suratu sajada, alif lam mim tanzil as-sajada, tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara bal huwa al-haqqu min rabbika litundira qauman, har zuwa ƙarshe. To da kuma hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. To wannan raka'a ta farko, wannan raka'a ta biyu. Duk wannan ana gaya mana abin da alaka da sallar juma'a. An gaya mana lokaci, an gaya mana yadda ake yin wanka, an gaya mana yadda ake za duk dan mu riƙe. Ina batan mun gane, mu ringa ɗabbaka shi a sallar juma'a. Abinda malamai ke cewa, ba ana nufin cewa duk juma'a dole sai an karanta tanzilun min rabbi ana alif lam mim tanzil as-sajada, a'a, da suratul insan. A lokaci bayan lokaci a ringa yi domin sunna ne. Muna gane? Lokaci bayan lokaci a ringa yi domin sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine ƙarshen karatunmu a yau. Idan Allah ya kai mu bayan Ramadan kuma za mu ci gaba da al'idain. Muna gane ha? Wannan satin duk inda ne karatu ina rufewa. Na rufe karatunmu na kofan bai tafsiri ne. Mun gama suratul jinni ran Asabar sai muka rufe. In mun dawo sai mu fara daga ya ayyuhal muzammil, suratul muzammil. Sannan a brigade mun rufe alwajiz, shi kuma za mu tashi kitabu siyam in Allah kai mu bayan sallah da rai da lafiya. Nan kuma mun rufe Umdatul Ahkam, mun gama da juma'a, za mu shiga babul idaini bayan mun yi sallar idi insha Allah. Bayan mun yi sallar idi in Allah ya yarda. Sannan Allah kai mu ranar Lahadi kuma za mu rufe tafsirin mu na Markazul Imam al-Bukhari, wanda shi kuma muna cikin suratul Tauba, amma dai dole ba sai mun gama ta ba. Za mu yi ƙoƙari mu zo innamas sadaqatu lil fuqara'i, saboda bayan sallah mun dawo wanda yake da kuɗi sai ya kawo masallaci zakka, sai a raba mabukata ko in kuma liman ne fi kowa buƙata haka sai ya tafi da shi. Allah ya sa mu dace. Abinda ma karanta tsawon wannan lokaci, Allah ya sa mana shi a cikin mizanin mu na lada. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya mana afwa. Muna roƙon Allah ya cikin iyayenmu da malamanmu, Allah ya sa aljanna makomanmu. Illa iyaka nasiha ta shine lalle kowa ya amfani da lokacinsa, lokacinka kafin Ramadan da kuma lokacinka in ka shiga Ramadan, domin rayuwa tafiya take yi. Wata rana za ka nemi wannan lokacin ka rasa, don za a neme ka ma a duniya a rasa. Amma in kai amfani da lokacin ka kai abin da ya kamata, to Allah baya karya alƙawari. Allah baya karya alƙawari. In kai abin da ya kamata, Allah maɗaukin sarki zai yi ma abin da kake so.
Amma in baka yi abin da ya kamata ba, to za ga kuma abin da baka so. Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta lafiyar mu, ya tsawaita rayuwar mu, ya kyautata ayyukan mu. Duk ran da Allah ya sa ya ce ranar mu ta ƙarshe ta barin wannan duniya, Allah ya sa mu bar wannan duniya muna da cikakken imani, sannan kuma mu je zuwa ga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya fi mana laifukan mu da kurakuran mu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.